Najeriya da bata baka ruwa ba, bata baka wuta ba, bata baka abinci ba, bata baka karatu ba, bata baka komai ba. Kai ne da taimakon Allah ka samu wannan, amma sai an kwatan ma 24% ko wani ƙasa da haka. A Supreme Council for Sharia sun rubuta takarda, sun fitar da ita akan cewa wannan tsarin albashin zai hana bayar da tallafi na TETFund, ɗan talakawa ya je waje ya karatu ya dawo, an daina daga wannan lokacin. Sannan na biyu, NITDA da ake bayar ɗan tallafi shi ma ba zai ba. Gurin da Professor Ali Isa Pantami ya riƙe kafin ya zama minista, dan abin da ake samu ta gurin shi ma ba zai samu ba. Akwai Professor Ɗandago a Kano, ya yi rubutu, ni na karanta rubutunsa, ya kawo sashen da in ka mutu ka bar dukiyarka, ka yi kodago, ka yi faci a kan titi, ka yi kasuwanci, Najeriya sai ta ɗauki tax a cikin wannan gadon kafin a ba 'ya'yanka. Wannan tax ɗin zai iya har zuwa 24%. Misali, ka bar miliyan 100, a ɗaya ma miliyan 24 a ba Najeriya. Wannan abin da Professor Ɗandago ya faɗa kenan. Sannan an zo rabon gadon, rabon arzikin, za ga Lagos kaɗai sai ta tafi da an ce 51%, wani ma masanan sun ce sai ya kai wajen 71% Lagos za ta tafi da shi. Tsakani da Allah, kuma a ce wannan abin ba za a yi magana a kansa ba. Kuma abin da zai baka mamaki, 'yan majalisu na Senate da na Rep, wasu daga cikinsu suna nan suna ta ƙoƙari, wanda bai da ba a ƙoƙari a convincing sa a bashi kuɗi. Akwai privilege information da bai kamata mu faɗa ba, amma muna magana da wasu. In ka ga matakan da ake bi, shi Akpabio ya yadda, ƙoƙari suke dole sai an yi wannan abun. Tajuddin na Rep shi ma ya yadda. Na yi sharing jaridu guda biyu da suka buga yadda yake ƙoƙari ya ga gwamnoni, ya ga principal officers na 'yan majalisun tarayya na Rep don ya convince su a zo a yi wannan abun, ba don kuma sai don biyan buƙatar su.